Bayyanar juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran ta buɗe wani sabon shafi na gwagwarmayar 'yanto Falasɗinu. Tun a matakin farko, wato fatattakar jami'an Sahiyoniyawa da aka yi daga Iran, wanda a zamanin mulkin ɗagutu suna ganin Iran a matsayin ɗaya daga cikin sansanonin tsaronsu, da kuma mai da ofishin jakadancin gwamnatin Sahiyoniyawa zuwa ga ofishin wakilcin Falasɗinu, da kuma katse isar musu da man fetur da sauran manyan ayyuka na siyasa da aka gudanar. Dukkanin waɗannan sun taimaka wajen sake rayar da tafarkin gwagwarmaya a dukkanin yankin nan da kuma samar da fatan magance matsalar Falasɗinu cikin zukatan al'ummomi. Bayyanar ƙungiyoyin gwagwarmaya ta dagula wa gwamnatin Sahayoniyawa lissafi, wanda tabbas a nan gaba ma lamarin zai ƙara muni a gare su insha Allah. Ko da yake ƙoƙarin masu goyon bayan wannan gwamnatin, musamman ma Amurka, sai ƙaruwa yake sosai. Tabbas bayyanar matasa ma'abota imani da sadaukarwa na ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon da kuma kafa ƙungiyar gwagwarmaya na Hamas da Jihadi Islami a cikin kan iyakokin Falasɗinu, ba wai kawai jagororin Sahayoniyawa ba, hatta Amurka da sauran azzaluman yammaci ya sanya su cikin damuwa da tsaka mai wuya. Don haka suka shigo da shirin neman ɗauki ta hanyar amfani da wasu Larabawa don ba da kariya da kuma taimakon wannan haramtacciyar gwamnati 'yan fashin ƙasa. A halin yanzu ana iya ganin sakamakon irin wannan gagarumin aiki nasu cikin mu'amala da maganganun wasu shugabannin gwamnatocin Larabawa da kuma wasu maha'intar 'yan siyasa da masana a ƙasashen Larabawan. A halin yanzu dukkanin ɓangarorin biyu suna gudanar da ayyuka mabambanta da nufin faɗa da juna. To sai dai kuma bambancin dai shine cewa sansanin gwagwarmaya yana ci gaba da samun ƙarfi da kuma kyakkyawan fata. Saɓanin haka, shi kuwa sansanin duhu da kafirci da girman kai a kullum sai koma baya, yanke ƙauna da rauni yake yi. Babban dalilin da ke tabbatar da wannan ikirarin kuwa shine cewa sojojin Sahayoniya, waɗanda a wani lokaci a baya ake ganin su a matsayin wasu sojojin gagarabadau da ba a iya samun nasara a kansu, sannan kuma cikin 'yan kwanaki suka samu nasara akan sojojin wasu manyan ƙasashe biyu da biyu, amma a halin yanzu sun gaza a gaban dakarun gwagwarmaya 'yan sa kai a Labanan da Gaza, sannan kuma su da kansu suka yarda da cewa sun sha kashi. Kuma dai menene, fagen gwagwarmaya fage ne mai tsananin gaske wanda kuma an samu gagarumin sauyi a cikinsa da ke buƙatar sanya ido da taka tsantsan na a koda yaushe. Don kuwa batun gwagwarmaya wani batu ne mai mahimmancin gaske, kana kuma mai ayyana makoma. Duk wata gafala da riƙon sakainar kashi da kuskuren lissafi da za a yi zai iya zama mai cutarwar gaske. A saboda haka ina son gabatar da wasu shawarwari ga dukkanin waɗanda suke kishin wannan lamari na Falasɗinu. Na farko, gwagwarmayar 'yanto Falasɗinu wani jihadi ne saboda Allah, kana kuma wani farali ne na musulunci. Nasara a wannan gwagwarmayar kuwa wani lamari na babu kokonto a cikinsa. Don kuwa shi mutum ma'abocin gwagwarmaya, ko da kuwa an kashe shi, ya samu ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu masu kyau, ko nasara ko shahada. Bayan hakan, lamarin Falasɗinu wani lamari ne na 'yan adamtaka, don kuwa korar miliyoyin mutane daga gidaje da gonaki da matsugunansu da kuma wajajen neman abincinsu, shi ɗin ma ta hanyar kisa da ta'addanci, lamari ne mai sosa rayin lamirin duk wani mutum mai lamiri. Sannan kuma matuƙar zai iya ko kuda kuwa zai shigo cikin wannan gwagwarmaya da faɗa da wannan ɗanyen aiki. Don haka takaita lamarin da cewa wani lamari ne kawai da ya shafi Falasɗinawa ko kuma Larabawa kawai babban kuskure ne. Lallai waɗanda suka ɗauki sulhun da wasu Falasɗinawa ko kuma shugabannin wasu ƙasashen Larabawa suka yi a matsayin wani lamari da zai magance wannan lamari na musulunci da kuma ɗan adamtaka, to tabbas sun yi kuskure cikin fahimtar lamarin. A wasu lokutan ma dai sukan faɗa tarkon ha'inci. Na biyu, manufar wannan gwagwarmaya ita ce 'yanto dukkanin ƙasar Falasɗinu daga teku zuwa kogi da kuma dawowar dukkanin Falasɗinawa ƙasarsu ta haihuwa. Tabbatar da hakan ta hanyar kafa wata gwamnati a wani ɓangare na ƙasar, shi ɗin ma ta hanyar wulaƙanci da ke cikin halaye da ɗabi'un Sahayoniyawa, hakan ba lamari ne da ke tabbatar da haƙƙoƙi, kamar yadda kuma ba lamari ne mai tabbatuwa ba. Hakikanin lamarin shine cewa a yau miliyoyin Falasɗinawa sun kai wani matsayi na tunani da ƙwarewa da dogaro da kai da za su iya tabbatar da wannan jihadi mai girma. Sannan kuma ko shakka babu, bisa taimako na Ubangiji za su kai ga nasara, kamar yadda Allah yake faɗin cewa babu shakka Allah zai taimaki mai taimakonsa. Hakika Allah mai ƙarfi ne mabuwayi. Ko shakka babu, da dama daga cikin musulmi a duk faɗin duniya za su taimaka musu da kuma kasancewa tare da su insha Allah. Na uku, Amfani da duk wata hanya da duk wani ƙarfi na halal wanda shari'a ta amince da shi a wannan gwagwarmaya ya halatta, ciki kuwa har da goyon baya na ƙasa da ƙasa. To sai dai kuma wajibi ne a nisanci dogaro da gwamnatocin ƙasashen yammaci da kuma cibiyoyin ƙasa da ƙasa a zahiri da baɗini da kuma 'yan amshin shatansu. Don kuwa su ɗin nan suna ƙiyayya da duk wani lamari mai tasiri na musulunci. Babu abin da ya dame su da duk wani haƙƙi na 'yan adam da kuma na al'ummomi. Su ɗin ma dai su ne ummul aba'isin ɗin hasarori da ayyukan ta'addancin da ke faruwa ga al'ummar musulmi. Ya zuwa yanzu, wata cibiya ta duniya ce ko kuma wace azzalumar ƙasa ce suka yi wani abu dangane da ta'addanci, kisan gilla, yaƙuƙuwan neman tsokana, ruwan bama-bamai da bala'o'in da aka ƙirƙira da suka faru a wasu ƙasashen musulmi da na Larabawa? A yau duniya tana ƙirga adadin ɗaiɗaikun mutanen da suka rasa rayukansu a duniya sakamakon annobar corona. Amma babu wanda ya ban tambaya ko kuma yake ƙirga adadin waɗanda suka mutu da kuma wane ne ke da alhakin zubar da jinin dubun dubatan shahidai da fursunonin yaƙi da waɗanda suka ɓace a ƙasashe da Amurka da Turai suka kunna wutar yaƙi. Wane ne alhakin irin waɗannan jinanan da aka zubar ba bisa haƙƙi ba a ƙasashen Afghanistan, Yaman, Libya, Iraki, Syria da sauran ƙasashen duniya yake wuyansa? Wane ne ke da alhakin irin wannan ɗanyen aiki na fashi, rusau da zaluncin da ke faruwa a Falasɗinu? Me yasa babu wanda yake ƙirga adadin waɗannan miliyoyin ƙananan yara da mata da maza da ake zalunta a duniyar musulmi? Me yasa babu wanda yake miƙa saƙon ta'aziyya dangane da kisan gillan da ake yi wa musulmi? Me yasa miliyoyin Falasɗinawa za su shafe sama da shekaru 70 a wajen gidajensu da ƙasarsu su ci gaba da rayuwa a matsayin 'yan gudun hijira? Me yasa masallacin Ƙudus mai alfarma, wanda shine alƙiblar musulmi ta farko, zai ci gaba da fuskantar irin wannan keta hurumin? Cibiyar da ake kiranta da Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta aiki da nauyin da ke wuyanta. Hakanan cibiyoyin da ake kiransu da na kare haƙoƙin bil'adama sun yi gum da bakunansu. Sannan me yasa taken da ake rerawa na kare haƙoƙin ƙananan yara da mata bai haɗawa da ƙananan yara da matan Yaman da Falasɗinu da ake zalunta? Wannan dai shine yanayin ƙasashen da suke tunƙaho da ƙarfi na yammaci da kuma cibiyoyin da suke alaƙa da su na duniya. Yanayin wasu gwamnatocin 'yan amshin shatansu na yankin nan ma ya maɗar irin waɗannan muni da kuma rashin mutunci. A don haka wajibi ne al'ummar musulmi ma'abota kishi da riko da addini su dogara da kansu da kuma irin ƙarfi na cikin gida da suke da shi, su bayyana irin ƙarfin da suke da shi a fili, sannan kuma ta hanyar dogaro da Allah su yi ƙoƙarin magance duk wata matsala da suke fuskanta.